إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Asabar, 4 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 21 ga watan 2 shekara ta 2026. Rana ce da lokaci da wata da muke wannan majalisi na Alƙur'ani a wannan masallaci na Jami'ur Rahma da ke nan Kundila. Muna karatun Alƙur'ani don neman lada, domin duk harafi ɗaya lada 10. Sa'an nan don ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da roƙon Allah ya azurta mu aiki da shi. In ‘yan uwa ba su manta ba, muna dai cikin Suratun Maryam, kuma muna cikin ƙisar Isa alaihi salam. A jiya ina jin mun tsaya kan aya ta 36. Za mu ɗora kan aya ta 37. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Na'am.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Na'am.
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Na'am. Allah Maɗaukaki ya ce, "Fakhtalafa al-ahzabu min bainihim." A ayoyin da muka karanto na jiya, a cikinsu wannan magana joni ce, in aka ce ma'ana kamar amsa ce ta wata magana a baya. Shi yasa za mu koma baya kaɗan. Allah ya ce, "Zalika Isa ibn Maryam." Wannan shine Isa ɗan Maryam. Bayanin da aka yi mana na ƙissar haihuwarsa, sadda cikinsa ya samu, da inda aka haife shi, da abin da ya faru na karama ga mahaifiyarsa, da yadda ta ɗauko shi ta taho da shi wurin jama'arta, mutanenta, da abin da suka faɗa mata, da shi kuma amsar da ya ba su. Wannan bayani da muka ji shine Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana, "Zalika Isa ibn Maryam." Wannan shine Isa ɗan Maryam. Qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun. Wanda Masu saɓani suke saɓani a kan shi. Wannan zancen da aka faɗi shine ƙaulal haqqi, zance na gaskiya. Ƙur'ani bayanin da ya na Isa ɗan Maryam, shi ɗin nan wato bawa ne na Allah, manzansa ne, ga masa da aka haife shi, shi da kanshi ya ce inni Abdullahi ataniyal kitab. Kaga ya tabbatar da shi bawa ne na Allah. To wannan magana ita ce magana ta gaskiya, ba abin da su Kiristoci suke faɗi ba, ba kuma abin da Yahudawa suke faɗi ba. Wannan shine ƙaulal haqqin ladhi fihi yamtarun, zance na gaskiya wanda suke kai kawo, suke shakka, suke faɗin abin da suke faɗa a kan shi. A Ibn Kasir ya kawo mana wato saɓani ko kuma shakka, masu shakka a kan shi su ne Kiristoci, masu kuma shishigi a kansa, wato masu faɗin ƙarya mara daɗi a kansa su ne Yahudawa, masu kuma faɗin maganar da bata dace ba ta shishigi a kan shi su ne Kiristoci. To Ibn Kasir duk sai ya kawo bayanin su a jere ƙarƙashin ayar da yanzu malam ya jawo mana, saboda in mun fahimci waccan magana shine za mu fahimci wannan ayar cewa sun yi saɓani. Allah ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana, bai dace ba, bai kamata ba, bai cancanta ba Allah ya riƙe wani a matsayin ɗa a gare shi. Shi mahalicci ne na kowa da kowa, shine Rabbu, shine Khaliqu, shine Mudabbiru. To ya kuma za a ce masa ya riƙe ɗa? Shine aka ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan Allah ya hukunta wani hukunci, to kawai cewa yake kun, kasance. Malamanmu masu tafsiri na Hausa sukan ce kafin wato kafin ɗin nan ya ɗaura nonon, ko ka ce kafin kaulasan ya ɗaura nu'ara, kun ba shi ne ba, fayakunu, kun, kasance, shi kenan abin sai kasance. Kina Annabi Isa alaihi salam ko da aka halicce shi babu uba ba wani abin mamaki ba ne. Wa inna Allaha, ya ce wa inna Allaha rabbi wa rabbukum. Wannan rububiyya kenan wacce take tabbatar da uluhiyya. Ya ce inna Allaha rabbi wa rabbukum, lalle Allah shine Ubangiji na kuma Ubangijinku, fa'budu, ku bauta mai. Malaman tauhidi a nan suke cewa shi tauhidin rububiyya yana lizimta tauhidin uluhiyya. Shi nan Annabi Isa ya tabbatar, ya ce wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, lalle Allah shine Ubangiji na kuma Ubangijinku. To tunda shine Ubangiji, Rabbu shine Khaliqu kenan, Raziqu, Mudabbiru ko Mutasarrifu, Allah duk shike da wannan sifofin, shine Rabbu, Ubangiji na Ubangijinku. To me za a yi kenan? Fa'budu, ku bauta mai. Kaga ba ni za a bauta ma ba, wanda ya yi ne ya yi ku, Ubangiji na Ubangijinku, shi za a bauta ma. Kenan kullum inda ya ka yarda da tauhidin rububiyya, to ya lizimta maka ka yarda da tauhidin uluhiyya. Tauhidin rububiyya shine Rabbu, Allah shine Rabbu, mahalicci, da ayyukansa da yake ba mu yi sai shi. To sannan kuma shine Ilahu alma'aluhu, shine abin bauta, ba wanda za a yi mabauta in ba shi ba. Abinda Annabi Isa ya tabbatar ma jama'a sa kenan, wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu. Sai ce haza siratun mustaqim. Wannan ita ce hanya miƙaƙƙiya, hanya daidaitacciya, wacce kullum muke addu'a Allah ya ba mu a kanta. Ihdina siratal mustaqim, ka shiryar da mu ya Allah hanya miƙaƙƙiya, hanya madaidaiciya. Kullum a Fatiha sai mun maimaita wannan, ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hanyar wanda kai ni'ima a kansu, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin.
Wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ka samu cikin su, samu cikin salihai, ka samu cikin bayin Allah na ƙwarai wanda Allah ya ni'ima a kansu, ba wanda ya fushi da su ba, su ne wato Yahudawa, ba kuma wanda suka ɓace ba, su ne Kiristoci. Kullum muna wannan addu'ar, ita ce nan ya jaddada ce haza siratun mustaqim, wannan ita ce hanya miƙaƙƙiya. To kaga yanzu ka gane da aka ce fakhtalafal ahzabu min bainihim, sai ƙungiyoyi suka sassaɓa tsakaninsu dangane da al'amarin Isa alaihi salam. Me sassaɓawar? Su Yahudawa, Allah ya tsare mu da maganarsu, in ba a karatu ba ba ta da daɗin faɗi. Suka ce Isa ɗan zina ne, wa iyazu billah. Suka nemi su kashe shi, Allah ya ɗauke kayansa. Wannan abin da su suka tafi a kai kenan. Sai Kiristoci, su kuma Kiristoci Nasara suka yi magana uku, manya-manyan firƙoƙi na Kiristoci kenan. Suka ce Allah ne, wasu suka ce ɗan Allah ne, wasu suka ce ɗayan Allah uku ne, ɗan Trinity kenan. Suka ce shi ne Baba, Uba, shi ne Ɗa, kuma shi ne Ruhu Mai Tsarki, Ruhul Ƙudus. Su ne ‘yan Trinity. Suka ce wai duk wannan ukun kuma Allah ɗaya ne, amma Allahn akwai Uba, akwai Ɗa, akwai kuma Ruhu Mai Tsarki. Wannan dukkan sun gaba ɗaya akan halaka suke. Shine nan Allah ke ba mu labari, waqtalafal ahzabu min bainihim, dukkansu sun yi saɓani akan shi Isa alaihi salam. Wannan saɓanin nasu manya-manya uku, amma manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin iftiraqil umma ya ba mu labari, ya ce iftaraqatil yahud ala 72 wa 70 firqa. Yahudawa sun kasu zuwa kashi 70 da, a'a, na kuskure ko? Iftaraqatil yahudu ila 71 firqa. Duk da akwai ruwaya da take cewa sun kasu zuwa kashi 72, wata ruwaya ta ce kai 71. Sannan annabi ya ce waftaraqatin nasara ala 72 firqa. Su kuma nasara, Kiristoci kenan, annabi ya ce sun kasu zuwa kashi 72. Wannan da ya faɗi wannan, sai kuma ya dawo ya ce ita kuma al'umma ta, wato ainihin wasataftariqu ummati. Annabi ya kawo da wasataftariqu, da sannu al'umma ta za ta rabu ita kuma ala 73 firqa, zuwa kashi firqa 73. Annabi ya ce da sannu, ma'ana zamaninsa babu firqa ko ɗaya. Annabi da sahabbansa suna kan Ƙur'ani da sunnar da ya zo da ita gaba ɗayan sahabbai. Shi yasa ya ce wasa taftariku, da sannu al'umma ta za ta kasu zuwa kashi 73. Ya ce kullu hafin nar, dukkan firƙoƙin nan suna cikin wuta, illa wahidatan, sai firƙa ɗaya tak. Annabi bai ban mu ba a cikin duhu. Ƙila sai sahabbai suke tambaya suka ce mahiya, wace ce wannan ɗaya? Ai ya fi sauƙi ko ai maka bayanin ɗaya maimako a ce 72 za a yi ta ma bayanin su da rassansu da ɓangarorinsu, wanda Allah kaɗai san iya yawansu yanzu. Sahabbai ba su wahalar da manzo ba, ba su wahalar da kansu ba, domin kullum in aka ce ga abu mara kyau, ga mai kyau, me ya kamata ka nema? Mai kyau. Ga yadda za ka bauta ma Allah, to nemi yadda za ka bauta ma Allah. Sannan ga wata hanya can ba ta Allah ba da manzo, me za ka yi? Kawai ka san hanya, amma ba ka tafi ka santa ka koye ta ba. Kun gane? Kisa sabai suka ce mahiya, wace ce wannan ƙwaya ɗayan wacce take ita ce kaɗai wacce take ba a wuta ba? Annabi bai ba su haibai ba a duhu, sai ce masu ma kana ala, wato ma kana alaihi, ko ma kana ala misli ma ana alaihi wa sahabi. Ita ce wanda suka kasance a kan kwatankwacin abin da nake yau da ni da sahabbaina. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ne da sunnarsa.
Shikenan, bisa abin da ya ma sahabbai bayani na yadda za a bauta ma Allah. Shine duk wata hanya da aka ƙirƙiro aka ƙaƙaba da sunan musulunci, Annabi bai santa ba. Kaga ashe har yau, 'yan uwa, muna da mafita. Tunda Annabi ya gaya mana abin da yake suke akan kwatankwacin abin da nake da sahabbai na, shikenan. Wannan shi ke lizimta mana neman ilimi, 'yan uwa, da yin karatu. Ba yanda za ka san sunna, ka san Ƙur'ani, sai ka je makaranta ka karanta waɗannan ababa gaban magabata, wato gaban malamai wanda suka kwankwaɗa wurin magabatansu har a jingina zuwa ga sahabbai. Allah ka sa mu dace. Wannan abin da ya sa na kawo mana wannan, saboda wannan faɗi na Allah da ya ce faktalafal ahzabu min bainihim, sai ƙungiyoyi suka sassaɓa tsakaninsu dangane da shi al'amarin Isa alaihi salam. To sai Ibn Kasir ya kawo waɗancan da suka rarrabu, sai kuma su wanda suka ce Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, kamar yadda da kanshi ya ce inni Abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyyan. To waɗannan su ne kaɗai wanda ba su cikin wancan sassaɓawa. Wanda suka sassaɓa ɗin can, bari ku ji sakamakonsu, abin da Allah ya ce, ya ce fawailul lillazina kafaru min mashhadi yawmin azim. Bone ko azaba ta tabbata ga waɗannan da suka kafirta a wata ranan nan wacce take mai girma a bar halatta, ranan nan da kowa sai ya zo ta, yawma tubulas sara'ir, ko yawma taghabun, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Wannan ranar, to wanda suka sassaɓa ɗin can, suka jingina ma Isa abin da suka jingina mai na sharri, da wanda kuma suka mai da shi Allah, dukkan su za su ɗanɗana azaba, saboda dukkan su kafirai ne. Yasa muke jan hankalin matasanmu a yau wanda ake ruɗansu ga matashi, wai Kirista zai gayyace shi ɗaurin aure a cocinsa, shi ma ya ta ƙoƙari ya gayyato shi ɗaurin aure a masallacinsa, wai a zo a fahimci juna, duk addinai ne, dukkan saukakku ne. Na'am, addinin da aka saukan mai Isa alaihi salam, Injila, addini ne da Allah ya aiko shi da shi a zamaninsa. Addinin da aka sauka wa Musa alaihi salam, Attaura, addini ne da aka sauka a zamaninsa. Amma bayan zuwan manzo, waɗannan addinai an share su dukkansu. Ba wani addini da zai zo ya ce yau shi addini ne da wannan addinin zai bauta ma Allah, Allah ya karɓa. Ku fahimci wannan, ka a ruɗe ka zuwa ce ma dai addinai ne, abu guda ne, ku haɗa kai da Kirista. A kai musulmi ne, shi arne ne, shikenan kafiri ne, domin ya ce Isa Allah, Maryam Allah, ko kuma ya ce Isa Allah ko Uba Allah, ɗa Allah, Ruhul Qudus Allah. Waɗannan wanda suka faɗi wannan, takadu samawatu yatafattarna, ko wa tashaqqul ard wa takhirul jibal an da'aw lirrahmani waladan. Sama ta kusa ta tsatsage, ta ragargazo, ƙasa da duwatsu su tsatsage su faffashe, saboda sun jingina ma Allah ɗa. Abinda Allah baya so a jingina mashi a wani kishiya, abinda ya halitta a ce ɗansa ne. Da mu da ku muka karanta, gashi asalin Isa, ga inda aka haifi alaihi salam, gashi gashi, amma Kiristoci sun kangare, sun cije yau a wannan duniyar tamu. Duk da alhamdulillah, yau ake ba mu labari bana a Amerika masallaci na musulmi bai taɓa cika ba irin bana. Lokaci guda mutum 100 suka shiga musulunci na Turawa. Suna makirce-makircensu, su kafiran matsiyatan da tsiyar da suke kullawa, musulunci yana ta yaɗuwa, yana ta hasken shi na yaɗuwa, suna ta research, suna shiga suna ganin ya musulunci yake, ya sallah take, mai fa'idojinta, ya azumi, ya amfaninsa yake a kiwon lafiya, ita kanta sallah yaya amfaninta yake dangane da lafiyar ɗan adam. Suna ta bincike, Allah na cusa masu hasken musulunci, suna musulunta. Haka musulunci yake, yan uwa. Sada ake faɗa da shi, a sannan Allah yake daɗa bunƙasa shi, yake yaɗa, wato yake daɗa yaɗa shi.
'Ya'yan uwa musulmi, waɗannan ayoyi da muka ji dukkansu ayoyi ne da ake so mu fahimci cewa ka daina tunanin wato gatanka da Kirista kawai kira shi ya fahimci musulunci, ya shiga musulunci, amma yana nan akan kafircinsa. Wallahi ko mahaifinka ne, to ka saurara ka ji, za mu shiga kisa Annabi Ibrahim. Ko mahaifinka ne, ba ka ba shi, har ka shi daban taka daban, amma ka ta ƙoƙari ka lallashe shi, ka kira shi zuwa ga wannan musuluncin. Balle wai ƙasa ta haɗa ko saboda ƙasa shi kenan, wai ka zauna cewa a'a, da kai da shi duk ɗaya, har kuna wani exchanging na irin idin shi ya zo ka buga mai, kana taya shi murna da New Year, shi ma wai zai bugo maka taka. Wannan duk ba daidai ba ne. Eh, Allah ya sa mu gane. A ƙarƙashin wannan aya Ibn Kasir ya kawo ɗan ƙarin bayani, fa wailul lil ladzina kafaru min mashhad yawmin azim. Yace wannan ayar Allah Maɗaukaki mai haƙuri ne subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ake ma Ubangiji, ku dubi yau kafirai abin da suke na kafirci, su Kiristocin, ka dubi Yahudawa, amma Allah subhanahu wa ta'ala zai haƙuri har sai sun zo wannan ranar, min mashhad yawmin azimin, sai sun halarci ranar nan, rana mai girma. Shine Ibn Kasir yake cewa ya inganta cikin Bukhari da Muslim a cikin hadisi, wato manzo yake cewa inna Allaha la yumli lizalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Allah zai ta saurara makafiri, yana masa sakin talala kamar yana ga yafi ƙarfinsa. A'a, ƙyale shi da kau da kai da abin da ake ce sakin wato talala mai kamar sake, sannan sai kuma ya damƙe shi. To ranar da za a zo wannan min mashhad yawmin azim, a wannan ranar fa kowa zai zo, yaro da babba, da na farko da na ƙarshe, duk tun farkon halitta har ranar da kiyama za ta tashi, duk za a zo ranar wannan tashin kiyama ɗin, ranar wanda wato kowa zai ga wannan ranar. Wannan hadisin da annabi ya karanta shi sai ya kafa hujja da faɗin Allah, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadidun. Cikin suratu Hud Allah ya ce haka nan riƙon Ubangijinka yake da kamunsa da damƙansa idan ya damƙi alƙarya da zaluncin da take, kamar da aka mutanen Annabi Lutu da Adawa da Samudawa. Saboda haka ya ce inna akhdahu alimun shadid, kamunka mai tsanani ne, wato kamunsa shi Ubangiji kamu ne mai tsanani kuma mai raɗaɗi. Saboda haka haka aka yi ma Adawa, Samudawa, haka aka yi ma mutanen Annabi Lutu, haka aka yi ma Fir'auna. Mu ma wannan al'umma addu'an manzo muke cin arziki. Ba dan haka ba kila da tuna an share ta, amma annabi ya yi addu'a kar a share al'ummarsa saboda laifinsu. A'a, a ƙyale su, ko za su tuba ko za su gyara. Wanda bai tuba ba ya gyara, to gobe sai ya gamu da gamansa. Haka annabi ya addu'a kuma Allah ya karɓa masa. Shi yasa kuke gani ake ta manyan manyan laifuka, amma al'ummar na nan. Sannan masu tuba na tuba, kaga mutum ya yi laifi ya tuba kuma Allah ya gafarta masa. Allah ka gafarta mana. Wannan ayar banda ita, Ibn Kasir ya ƙara kafa hujja da wani hadisi wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa annahu qala la ahada asbaru ala aza sami'ahu min Allah innahum yaj'aluna lahu waladan wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim. Wato babu wani da yafi Allah haƙuri ya ji abin da bai kamata a gaya masa ba, abin da ake gaya ma Allah cewa wai yana da ɗa. Wannan kalmar da Kiristoci suke faɗi a coci-coci a duniya yau, Allah baya santa, amma Allah yake ji yake haƙuri. Gashi kuma shi ya azurta su, shi ya ba su lafiya, amma su fita su ce shi na da ɗa. Ba abin da Allah ya baya so irin shirka, ba abin da Allah ke fushi da shi irin a haɗa shi da wani, don haƙƙinsa ne a kaɗaita shi da bauta, don bautan ya halicce mu da mu da aljanu, to sai a ƙi bauta mai sai a bauta ma waninsa. To ba wanda wato ya fi Allah haƙuri. To ita ma bayan wannan hadisin, wa qad qala Allah ta'ala wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalimatun Summa akhastuha wa ilayya al-masir. Wato Allah maɗaukaki yake cewa da yawa za ka sami alƙarya wanda amlaitu laha, muka yi mata, muka lallaba ta, muka yi mata sakin talala, muka ɗaga mata ƙafa, wa hiya zalimatun, tana ta zalunci. Yanzu ba zalunci ake ba, zubar da jinin da ake yi a nan ƙasar ko a Najeriya, zubar da jinin da ake yi a duniyar gaba ɗaya, zubar da jinin da ake, amma Allah yakan ɗaga ma'azzalumai su ta zaluncinsu a wannan sanarin duniyar. Allah ya ce summa akhastuha, sannan sai in kama su in damƙe su, sannan wa ilayyal masir, makoma kuma zuwa gare ni take. Yanzu wannan masu rayuwa a yau duk su yi su gama, ina Fir'auna yau, ina su Hamana, ina su Ƙaruna, ba duk an damƙe su ba? Mu ma wasu kafiran na wannan zamanin yau duk ina suke? Duk sun tafi. Wallahi Allah ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Duk wanda ka ga yana abin da yake yi, Allah ƙyale shi. Yasa wata ayar Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Cikin suratu Ibrahim Allah ya ce kada ka taɓa tsammanin Allah ya gafala ko ya rabkana ga barin abin da suke aikatawa su azzalumai. Duk abin da suke Allah na kallo. Yanzu Gaza ɗin nan abin da aka masu na zalunci Allah ya sani. Abin da ake mana a Najeriya nan na zalunci Allah ya sani. Abin da ake a duniyan nan na zalunci duk Allah yana sane. Kawai innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah yana jinkirta ma azzalumai zuwa ga ranar da idanuwa za su kakkafe, su ga azaba ga ta nan ta wuta gabansu kuma za su shige ta, idanu su kakkafe. To wannan rana ake jinkirta masu. Hakanan ya tabbata cikin hadisi ingantacce wanda Bukhari da Muslim suka fitar, hadisin Ubadatu ibn Samit, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man shahida Allah ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min wa anna aljannata haqqun wan nara haqqun wa adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al-amal. Hadisin Bukhari ne da Muslim. Me yasa muka kawo hadisin? Saboda maganar Isa da ta zo a cikin hadisin. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shaida ba abin bautawa da cancanta sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya, kuma ya shaida lallai Annabi Muhammadu bawansa ne ko manzonsa ne, kuma ya shaida Isa bawan Allah ne ko manzonsa ne, kuma kalmarsa ce da ya jefa ga Maryam, wato aiko Jibrilu da wannan ruhi ne ya mata busa, ya yadda da wannan shi ma wa ruhun min, ruhi ne daga Allah wanda ya sa ma Isa kamar yadda aka sa ma kowa a cikin mana. Kuna ganewa? Ba wani yanki ne na Ubangiji ba shi Isa, a ruhi ne nashi. Kun gane? Wanda ya wannan imanin Annabi ya faɗi, sai ya ce wa annal jannata haqqun, kuma ya yadda lalle aljanna gaskiya ce, wa annan nara haqqun, ya yadda ita ma wuta gaskiya ce. Aljanna na nan an halitta ta, tana nan intact, komai da komai. Jira ake lokaci yayi ai tashin kiyama, ai hisabi, yan aljanna su tai, Allah ya sa mu ciki, yan wuta su tafi wuta, Allah ya tsare mu. Wanda ya wannan rukunan imanin, wanda ya shika shikan wannan imanin, Annabi ya ce adkhalahu Allahu aljannata, Allah zai shigar da shi aljanna alama kana min al'amal, akan abin da yake akai na aiki. Ma'ana masu aljanna ba gida ɗaya ba ce, hawa ɗaya ce. Aljanna iri-iri ce, hawa-hawa ce, daraja-daraja ce, gwargwadon aikinka. Kai dai yanzu ka san su Abubakar su Umar sun fi ka aiki, ba su ba, tabi'ai ma da suka zo baya su Ɗawus su Mujahid sun fi ka aiki. Kai su atba su Imamu Malik ka san sun fi ka ko? To a wannan zamanin ma ka san wani ya fi ka ƙoƙari. To wannan kowa zai shiga aljanna gwargwadon abin da ya na aiki. Wane zai shiga ta ƙololuwa, wane ta sama can, wane ta haka haka. Allah ka samu aljanna, Allah ka ba mu jannatul firdausi. Wannan din na kawo mana ne don mu fahimci karatun da muka yi a gurguje a jiya.
Saboda jiya karatun kun san mun yi shi a gurguje ko? A ƙarƙashin waɗannan ayoyi da muka karanta a jiya, za mu ga cewa addinin Musulunci shine addini ƙwaya ɗaya da ya bayanin siffofin Isa alaihi salam, siffofi na gaskiya. Shi bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Saboda haka ba abin da Yahuda suke faɗa masa ba, ba kuma abin da Kiristoci suke faɗa masa ba. Waɗannan duk mun ji halaka ne, Allah ka tsare mu. Sannan a cikin ayoyin mun ji tabbatar da tauhidi na rububiyya, yana tabbatar da tauhidi na uluhiyya, inda Isa alaihi salam ya ce wa inna rabbi, inna Allah rabbi yawa. Sannan kuma sai ce fabudu. Kaga an hada tauhidan guda biyu. Kullum muna faɗin su, wasu ba sa ganewa, sai su ta tambaya wai me tauhidin rububiyya, me tauhidin uluhiyya? Tauhidin rububiyya su ne ayyukan Allah, ka kaɗaita shi da su. Duk abin da Allah yake shi kaɗai yake, ba mai ba shi da abokin tarayya. Tauhidin uluhiyya, aikin da kake ma Allah na bauta, shi kuma kai mai shi kaɗai, shine ilahu, shine ma'aluhu. Wannan ayar ta tabbatar mana. Sannan sai hanya miƙaƙƙiya, ita ce hanyar Musulunci yan uwa, ita ce hanyar tauhidi, ita ce hanyar manzo, ita ce hanyar sahabbai, kuma ita ce hanya ɗoɗar har gidan aljanna, ita ce siratal mustaqima. Allah ka bar mu akan ta. Ƙwaya ɗaya ce, ba ta da wata ta biyu. Mun gane da kyau. Sannan mun ji magana na iftiraqil umma. Allah ka bar mu akan abin da annabi da sahabbai suke akai. Sai ayoyin da malam ya karanto na ci gaba, asmi bihim wa absir yawma ya'tunana. Kai mamakin jin su, sannan kai mamakin ganin su, yawma ya'tunana, ranar da za su zo mana. Lakin zalimuna al-yawma fi dhalalin mubin. Sai dai a wannan rana azzalumai suna cikin ɓata mabayyaniya. Wa anzirhum yawmal hasarati, kai masu gargaɗi da ja masu kunne da ranar hasara, ranar nadama. Iz qudiyal amru, ranar da za a gama hukunci, wato ƙara hisabi kenan, shine qudiyal amru, ranar da za a gama hisabi, kowa ya ga abin da ya. Wahum fi ghaflatin, su mutane a yanzu duniya suna cikin gafala. Wahum la yu'minun, su kafirai ba sa imani. Ranar can da za ta zo, ranar nadama, ranar da nadama kuma ba ta da amfani. Kun san kaico ko? Abinda Bahaushe ke cima ranar kaico. To kaico, yaran da za ka yi kaico kuma kaicon bai da amfani. To ai ma mutane gargaɗi da wannan ranar za ta zo. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Allah ya ce lallai mu ne za mu gaja ƙasa da wanda suke a kanta ita ƙasan. Wa ilaina yurja'un, kuma zuwa gare mu ne dukkansu za su koma, su bayi gaba ɗayansu, kwansu da kwarkwatarsu. Waɗannan a wannan ayoyi su ma suna buƙatar ƙarin bayani, kamar yadda Ibn Kasir ya mana a nan wurin. Ya ce Allah ne ke ba mu labari dangane da ranar kiyama, ranar yadda za ta kasance. Mu saurara da kyau, mu natsi yan uwa. Duk abin da za a faɗa maka gashi ga yadda za ka ɗau mataki, kar ka auka cikin wannan, to gaskiya ka ɗauka shine wayewa. Amma ka kasa fahimta har kai ma ka je ka auka cikin wannan, kuskure ne. Kamar yanzu abin da ke ta faruwa a kasuwanninmu, a yi gobara, an san dalilan da gobaran ta sa ta faru, amma a ƙi ɗaukan matakin gyara su. Kuma ita sunna Allah tana nan haka take tafiya, ko ba haka ba ne? Tana canzawa. Da kafiri da mumini duka akan sunna Allah yadda ya tsara ta, in suka tsara za su tafi daidai. Ba ku fahimce ni ba. Wuta ba tana da negative da positive ba ko? Haka aka tsara. Idan kafiri ya tsara wuta yadda ba za ta toci ba, ba za ta kama ba, ya tsara ta yadda aka tsara ta, zai zauna da ita lafiya ko ba zai zauna ba? Duk kafircin shi zai zauna lafiya. Idan musulmi mai imani ya haɗa wuta, negative ɗin nan da positive, ya zo ya haɗa su ba daidai ba, saboda shi musulmi ne, ce Allah zai kiyaye shi, ba komai, ni na dogara da Allah, he jona ba daidai ba, za a kalli imanin shi wutar ta ƙi kamawa? Wallahi ba za ce. Sunna ce ta Allah ga yadda ya tsara a rayuwa. To wallahi sai mun gyara rayuwar mu ƴan uwa. In ba haka ba, kafirai sai su yi tsari, su ta tafiya cikin tsari da rayuwa mai daɗi, mu muna rayuwa ciki mara daɗi. A ce za a zo Ni zan zo na wuta ta ta shagona, kai ta shagon ka, wancan tashi wancan. Ni ina da ƙarfi in sa fanal, in sa fitilu, wancan bai da shi, zai yan jone jone, zai illegal journey. Wutar shi in ta kama, iya shagon shi za ta kama? Za ta taho hannawa. Kinan me ya kamata a yi ma wuta? A yi centralizing ɗin power ta wuta ta kasuwanninmu da ma'aikatanmu, shi kenan yadda ake a duniya. A yi centralizing ɗinta can inda za a tsara ta a riƙa sayan ma kasuwanni, su kuma ba su suke da tasarrufinta ba. Ya za ka yi amfani da ita gwargwadon buƙatar ka shagonka, shi kenan mu zauna lafiya ba gobara. Sai fa mun yarda da wannan. Kuna fahimta? Haka nan magana attachment a shaguna, ga shago, ga hanya an yadda za a wuce. Haka ake kasuwar Sabon Gari. Rimi, Allah ya ji kansa, ana cewa kasuwar Rimi ko? Aka yi mota za ta shiga ta kashe gobara, amma aka zo aka yi ta shaguna, aka yi ta da 'yan rumfuna da 'yan waye. In gobara ta kama, ba da za a shiga da mota a kashe. Wannan ya motar tashi za ta yi daga sama? Ai ba mu kai wannan wayewa ba, jirgi helicopter na kashe wuta ya zo daga sama ya kashe. Muna da wannan ƙarfin? To me yasa ba za a bari kasuwa a yi mata tsari yadda sauran duniya suke yi? In dai kasuwa ce irin wannan, a yi hanyar mota, sannan a yi wayarin ɗin ruwa, a sa cibiyoyin ruwan. Yana nan ruwan, in gobara ta faru, cibiyar za a jona ruwan a watsa shi ya kashe wutar. Ba motar gobara ce za ta tafi ɗauko ruwan ba, wutar na jiran shi. Motar sai ta dawo tana tsaye, ba za ta ci gaba da ci ba, sai motar gobara ta dawo da ruwa, sannan a kashe wutar na tsaye. Wannan wai duk ba mu fahimta? Ya jama'a, haka sunnar Allah take, aka tsara ta. Shi yasa a cikin ayoyin nan da aka ce wa anzir yawmal hasarati, kai masu gargaɗi da ranar nadama. Ranar nadama za ta zo, ana nufin ranar kiyama. A yanzu ne za ka yi nadama, ka gyara aikinka, in gyara aikina. Mutuwa ba ta zo ba, ajali bai zo ba, ina kurakurai, Allah na tuba, Allah ka gafarta mu. Ina abin da ba daidai ba a kasuwata, a harkokina na siyasa, a makwabtakata, komai in tuba yanzu, kada in yadda ranar hasara ta zo, yawmal hasarati. Iz qudiya al-amr, ranar da an gama hisabi ba ka da ta cewa, wa hum fi ghaflatin. Allah ya ce mutane suna cikin gafala a nan duniya. Ana gaya masu ku gyara, ku gyara, kun ƙi. Wa hum la yu'minun, su ko kafirai ma ba sa imani, imanin ma sun ƙi. To kowa ya abin da ya gama. Allah ya ce inna nahnu narisul arda, mu ne fa lallai mu ne za mu gaje ƙasar. Ko? Wa man alaiha, da duk wanda suke akan ƙasa ɗin. Wa ilaina yurja'un, kuma zuwa gare mu za ku dawo. Daidai kake yi, barna kake yi, ba wanda muka ji tun da aka yi duniya ya gagari Allah ya ƙi mutuwa. Da shi waye ne? Fir'auna ne. Amma Fir'auna ya gagari Allah? Shi ya ce shi shine ma Allah. Amma da mutuwar shi ta zo a ruwa, a ruwa ya mutu. Ruwa ba a wuta ba. Dan a nuna mai a ruwa kuma ka tsame gawar, dan a nuna ma duniya Fir'auna bai isa ba. To a nan bari mu ji abin da Ibn Kasir ya ƙara mana ayoyin nan. Ya ƙara da fassara aya wacce take ƙara fassara wannan ayar. Ya ce walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Ina ma a ce za ku ga kafirai lokacin da suka yi ƙasa da kawunansu, nakisu ru'usihim. Sun ga azaba ga ta nan, kowa sai ƙasa da kai kamar mai laifi ko? An kama masu laifi an sa masu ankwaya suke yi. Ana tambayar su, sai kaga kowa ya ƙasa da kai kamar mai gaskiya. Da wahala kaga ya daga kai ana fira da shi, zaka ga ya ƙasa da kai. To haka Allah ya wasafa kafirai gobe, ya ce walau tara, ina ma a ce za ka gansu, idhil mujrimuna, lokacin da mujrimai kafirai wanda suke barna a nan ƙasar duniyar, sun ƙi musulunci, yahudanci ka kiristanci ko buzanci, ga su nan dai suna ta yi, Allah ka shirye su. Allah yake cewa inda rabbihim, a wurin ubangijinsu gobe kiyama, suna cewa rabbana absarna wa sami'na farji'na, ya Ubangijinmu, mu yanzu mun gani ƙiri da ƙiri-ƙiri da muzu, in ji Bahaushe. Wa sami'na, mun ji, Abin da duk ake gaya mana nan, farji'ina, ka mai da mu duniya yanzu ya Ubangiji. Shine ranar nadama. Ka mai da mu duniya, na'mal salihan, za mu yi aiki nagari, duk ɓannacin za mu tuba mu bari. Inna muqinuna, lallai mu masu yaƙini ne da sakankancewa yanzu wancan abu da aka gaya mana za mu kowa mai imani da shi, kuma wannan azabar ga ta yanzu mun yadda. Wannan nadama ce ko ba nadama ba? Za su faɗi wannan ne faɗin lokacin da Ibn Kasir ya ce la yanfa'uhum wa la yujdi anhum shay'an, lokacin da faɗin ba zai amfane su da komai ba. Kamar yanzu ana ta maka wa'azi kana ji, gyara, gyara, gyara kasuwancinka, ka daina hauma hauma da harƙalla, gyara siyasarka, ka daina jagaliya, duk a daina, a gyara, mu zo mu bi Allah, mu bi manzo, sai ka kangare ka ƙi ji. To wallahi rana za ta zo, ranar da yawmal hasarati kenan, ranar nadama. Ita kuma nadamar gashi yadda za ta kasance a ranar, walau kana haza qabla mu'ayanatil azab. Ibn Kasir, da za su yi kafin ganin azabar ranar kiyama kenan, la kana nafi'an lahum, da ya amfane su. Kamar yanzu da muke ɗin nan, kiyama ba ta zo ba, rana ba ta hudo daga mafaɗarta ba, ba toshe ƙofofin tuba ba, to wallahi da za mu to mu bari, to yanzu da wannan tuban zai amfana. Wa munqizan min azabillah, kuma zai tserar da mu daga azabar Allah. Shine a nan sai Allah ya ce asmi wa absir. Wannan kalmomin asmi bihim wa absir ta'ajjub ne, za ka yi mamakin su game da jinsu a ranar, suna ji, ji na haƙiƙa. A nan kafirai ba ne ta musu wa'azi ba, amma suna ji, kunnuwan sun kangare, ba sa jin wa'azi. Duk wa'azin nan da ake, kafirai ba su jin shi, amma a ranar za su, Allah ya ce asmi bihim, za ka yi mamakin jin su, sannan wa absir, za ka yi mamakin ganin su a ranar. Duk abin da ake faɗi ranar za su gan shi ƙarara. Ba rana ne da za a matso da wuta ƙarara ba su ganta? Ga ta nan, wa burzatil jahimu liman yara, za a buto wutar jahannama, za a bazo ta fili, gashi nan duk mai gani zai ganta. Allah ka tsare mu. To wannan shine ne ake gaya mana. Sai aka ce wannan ranar yawma ya'tunana, ranar da za a zo mana da su. A duniya musu wa'azi sun ƙi ji, an aiko musu manzanni sun kangare, an sauka musu da duk hanya wacce za su gane Allah shine Allah, sa sama ga ƙasa ga abubuwa nan na ayyuma duk sun ƙi. To ranar yawma ya'tunana za a tattaro mana su, a kawo mana su. Allah ya ce lakin zalimuna al yawm, sai dai zalumai a wannan ranar. Kuna ganewa? Malamai suka ce na tafsiri fi duniya, a nan duniya kenan ko? Fi zalalin mubin, ana ta musu wa'azi suna cikin ɓata bayyananniya, la yasma'una wala yabsiruna wala yaqilun, ba sa ji, ba sa gani, ba sa hankalta abin da ake gaya masu. Haythu yatlubu minhumul huda la yahtadun, inda yanzu ake neman mu da mu shirya ba ma shirya, mutane ba sa bin shirya. Wa yakununa mudi'ina haisu la yanfa'uhum zalika, sai su je gobe kiyama suna da'a, Allah mun ji mun tuba, a mai da mu duniya za mu gyara. A ranar ba a buƙata wannan. Wannan ɗa'ar a ranar ba ta da amfani. Ko me za ka yi? Shi yasa a gaba sai Allah ya ce wa anzir, ko? Yawm, wa anzirhum yawmal hasara. To kai masu gargaɗin ranar nadama, ranar hasara. Yaushe? Ita ce ranar da za a gama hisabi. An gama, wato faslun baina ahlil jannati wa ahlin nar. An rarrabe tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta. Allah ka samu aljanna. Kullun ila ma sara ilaihi mukhalladan fi. Kowa zai tafi inda zai dawwama. 'Yan aljanna su tafi aljanna, 'yan wuta su tafi wuta. Shine Ibnu Kasir ya kawo mana hadisi a nan. Hadisin mai firgici, wato ranar da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisin Abi Sa'id, yake cewa iza dakhala ahlul jannati aljanna wa ahlun nari nara yuja'u bil mauti ka'annahu kabshun amlah. Ranar da 'yan aljanna suka tafi aljanna suka shiga, 'yan wuta suka tafi wuta suka shiga wuta, sai a zo da mutuwa da surar wani rago ƙato, shirgegen ƙato. Mutuwa ce za a zo da ita surar rago gashi nan, sai a zo da shi bainal jannati wan nar, ya tsaye da shi tsakanin gidan aljanna, 'yan aljanna na ciki, 'yan wuta suna ciki, sai a zo da shi tsakiya.
Wannan ragon in aka zo da shi bayan nan, fa yuqalu, sai a ce: ya ahlal janna, ya ku yan aljanna, hal ta'rifuna haza? Ko kun san wannan? Ya nuna ragon, ya ce: kun san wannan? Qala, wato fa yashri'ibuna wa yanzuruna wa yaquluna: na'am, hazal mautu. Dukkan su sai su daga kai yan aljanna, su hango, Allah ya nuna musu ga wani katon rago can. Sai su ce, sai a ce sun san shi? Sai su ce na'am. Sai a ce wane ne? Sai su ce hazal mautu, wannan mutuwa ce. Mutuwan nan da take zuwa ta ɗau mutane, to ita ce ta zo da surar rago. Wa yuqalu ya ahlan nar, sai a waiwaya a ce ya ku ƴan wuta, hal tarifuna hadha? Ko kun san wannan wane ne ko mecece? Ƙala, su ma fa shari'ibuna, sai su ɗaga kansu duka su gano, wa yanzuruna, su kallo, wa yaqulun, sai su ce na'am, hadha al-maut, wannan mutuwa ce. Qala fa yu'maru bihi wa yuzba. Yan aljanna sun ga mutuwa ga ta nan da izin su ƙirimuzu, su ma yan wuta sun gani kuma sun tabbata ita ce. Sai a kwantar da wannan rago a yanka shi a kan idansu duka. To a nan wurin in an yi wannan, ko a naku tunanin waye zai farin ciki, waye zai yi baƙin ciki? Ɗan aljanna, tun da yanzu shi kenan ba mutuwa, zuwa sauran mutuwa kuma. A yanzu ba da cikin abin da ke damu ba tsoron mutuwa, ko yanzu ko gobe zan mutu ko jibi, ya za ta zo mutuwar, ya za ta same mu? To an yanka mutuwa, ɗan aljanna ya shiga, ba sauran mutuwa, farin ciki na farko da zai gamu da shi. Su kuma 'yan wuta fa ya baƙin ciki? Sun shiga wuta ba mutuwa, balle su huta da abin da za su shiga. Haka su kuma za su shiga. Annabi da ya karanta musu sahabbai wannan hadisi, sai ya karanta musu wannan aya da take gabana, take gaban ku. Ya jama'a, wallahi Qur'ani ba wai mu karanta mu wuce kawai zai shine a gabanmu ba. Mu karanta mu fahimta mu aiki da shi, ko aya ɗaya ce tak. Wa anzir, sai annabi ya karanto musu wa anzirhum yawmal hasarati idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Kai masu gargaɗi game da ranar nadama, ranar hasara, ranar da za a gama hisabi, a yi hukunci, ‘yan aljanna sun tafi aljanna, ‘yan wuta sun tafi wuta, ita ma mutuwar an yanka ta, babu sauran mutuwa. Sai annabi ya karanto masu wannan don su daɗa fahimtar wancan hadisi, fassara wannan aya ce. Allah ka samu gani. Ayar ɗazu kuma fassarar wannan aya ce, cewa an gama hukunci, ‘yan wuta sun tafi wuta, sun shiga azaba, za su yi nadama su ce wayyo kai can, ina ma yanzu mun ji mun gani, mun yadda a dawo da mu duniya mu gyara. Ba za a dawo da su ba, dan in sun nemi wannan, mun sha karanta a wannan majalisin, mala'iku za su fara masu gwalo su ce alam ya atikum nadhir? Ya za ku faɗi wanda can mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. La ilaha illallah. Sai haka zai zo ya masu gwalo, don gwalo ne. Kamar kai ne an sa mutum kurkuku, ka je ka leƙa ka ce wai ba a yi maka wa'azi kakkai sata ba ne? Baka san sata ba ta da kyau ba? A'a, zuwa ya yanki wani aka baka dai kana ta gaya mai yana kurkuku, me kake mai wannan? Daɗi zai ji? Ai da tafiya kai kana ta neman ya za a yi belin shi, ya zai fito, shine zai ji daɗi. Amma ka zo kana ta maimaita mai laifin da ya kashi kurkuku. Haka mala'iku za su yi ma 'yan wuta, mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Ƙur'ani bai zo ba? Su ce ya zo, tabbas Ƙur'ani ya an saukan mana, manzo ya zo, amma muka ƙaryata, muka ce ba abin da aka saukar. To ƴaƴan uwa, Allah ka tsare mu da irin waɗannan wato ainihin abubuwa da yau muke ciki. Magana gafla ɗin nan, a nan duniya an sami gafala, sannan kuma kafirai ma su ba su yi imanin ba kwata-kwata. Wasu kuma rana ce ta nadama. Malamai suka ce kafirai su nadama, sun ƙi imani, za su tafi wuta. Su kuma musulmi muminai wanda suka yi aiki na ƙwarai, su ma za su yi nadama, don sai sun ce ina ma sun yi wanda ya fi wannan, ina ma a ce sadakar da kai tafi haka yawa, ina ma nafilar da kai tafi, ina ma ɗa'ar da kai, ina duk sai ka ce ina ma, kai ma sai kai nadama, ka ga cewa rana ce a ce da kayi Darajar kada ta fi wannan. Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu fahimci wannan karatun yadda ya kamata, mu gane shi ganewa ta haƙiƙa. A wata ayar can Ibn Kasir ya kawo mana wa anzirhum yawmal hasarati, ya ce ai an taqulu, wato an taqula nafsun ya hasarata ala ma faratu fi jambillah. Ranar da rai za ta ce ya hasarata, ya kai cona game da sakacin da ne game da haƙƙin Allah, ban yi ba, abubuwa da yawa na yi sakaci. Ana kiran mutane su bi Allah su bi manzo, sai wai su riƙa mai wa'azin ma izgilanci, wai an matsa masu, wai an sa masu ido, sa'idinawa kullum wa'azi kan kaza kan kaza. Wallahi so muke mu shiga aljanna tare, mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Ya ƴan uwa, Qur'ani Allah ya sa ya zama gatan mu. Allah ka sa Qur'ani ya cece mu. Allah ka ba mu ikon fahimtar shi. Allah ka ba mu ikon riko da shi, da aiki da shi, da ɗabbaka shi a rayuwarmu. Wa'azin nan da muka ji na mu shiga taitayinmu, mu gyara ayyukanmu, kada mu yarda ranar nadama ta zo. Yanzu za mu yi nadama, mu gyara ‘yan uwa, mu tuba. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka karɓi ayyukanmu. Akwai masu buƙatar addu'a da yawa, to ya Allah ka fi mu sanin buƙatun bayinka. Duk wanda suke a nan na san kuna da buƙatu, kuma buƙatun nan Allah ya fi mu sanin su. Kai ma kafin kai tunanin buƙata Allah ya fi ka sanin ta. Allah ka biya mana buƙatunmu, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, na shari ka canza su zuwa ga alkhairi. Akwai malami daga cikin malamai da suke a nan gyaɗi-gyaɗi, Allah ya mai rasuwa yau aka kai shi. Muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Hidimar da ya ta addini Allah ya sa masa a mizani. Allah ya ji kan malamanmu da magabatanmu da mahaifanmu da ‘yan uwanmu da masu ƙaunanmu duka, Allah ka gafarta masu. Mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Ai tambaya ce ina ga mu batta gobe farkon karatu sai mu yi ta. A kullum muna kira ga matasanmu da yi masu addu'a Allah ya shirya mana da su. Wannan gari namu Allah ka ƙara mashi zaman lafiya da aminci da albarka da alkhairi. Allah ka ba matasanmu abin yi, Allah ka ba su abin yi. Duk masu neman aiki Allah ka azurta su da abin yi, azurta su da aiki. Masu karatu Allah ya sa a gama lafiya. Dattawan mu Allah ka ba su ikon nuna gaskiya. Ƙasarmu tana buƙatar jagoranci, musamman arewacinmu muna buƙatar dattawa da za su fito su ce a yi kaza a bar kaza, su kuma matasa su biyayya su bi. Muna buƙatar wannan jagorancin. In ba haka ba za mu shiga wani yanayi mara daɗi. Allah ka mana jagora. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.